رأيت شمسا أشرقت تلك السماء تغذو الحياة بنورها تسمو سما، ناديتها أنغام صوت هاتف لكنها تأبى بأن تتكلم.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallam da iyalansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Mumini mai taƙawa, mai tsoron Allah, wanda iya yadda da Allah, yadda da manzon Allah, yadda da musulunci, kullum zuciyarsa cike take da farin ciki da jin daɗi da annashuwa da murna da isowar lokacin ibada. Ibada an kasa ta kashi-kashi. Akwai ibada da ake yin ta da zuciya, ana kiranta al'ibada alƙalbiyya. Ibadar da ke fitowa daga zuci ta haɗa da aƙida mai kyau, ta haɗa da ƙudiri mai kyau, ta haɗa da imani mai kyau, ta haɗa da tauhidi, kuma ta haɗa da duk abin da ya zama wajibi a ƙudire shi a musulunci. Wannan shi ake kira aƙida ingantacciya, shi ake kira tauhidi, shi ake kira cikakken imani. Sannan akwai ibada da ake yi da fatan baki, ana kiranta al'ibada alƙauliya, wanda ya haɗa karatun Ƙur'ani da zikiri da salati da istighfari da hailala da umarni da kyakkyawa da hani da mummuna da kalmomi masu daɗi da faranta rai da wa'azi da karantarwa da hira mai kyau da duk abin da mutum zai faɗa wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira zai faɗi alheri ne ko ya ja bakinsa ya yi shiru. Sannan akwai ibada da ake yin ta da gangar jiki, ana kiranta al'ibada albadaniya. Cikin dangogin ibada da ake yi da gangan jiki akwai azumi. A cikin dangogin ibada da ake yi da gangar jiki akwai sallah. Sannan akwai al'ibada almaliya, ibadar da ita kuma da kuɗi ake yin ta, ibada ce amma da kuɗi ake yin ta, kamar zakka, kamar fidda kai, kamar sadaka, kamar waƙafi, kamar kyauta da sauran abubuwa da mutum zai yi da dukiyarsa don neman lada ko don kyautatawa ko don fidda farilla ko kuma don kyautatawa jama'a ko don kyautatawa addininsa. Sannan akwai ibada murakkaba min albadani wal mali, akwai ibada da ake cuɗanya ta da kuɗi, ake cuɗanya ta da gangar jiki kamar aikin haji. A cikin wannan dangogin ibada, rukunan musulunci guda biyar ne: shaidawa babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, wanda aiki ne na zuci, aiki ne na baki, kuma aiki ne na gaɓɓai. Sannan a cikin rukunan musulunci na akwai sallah, sallah kuma aiki ne wanda yake ibada ce da gangar jiki, da baki da gangar jiki. Sannan akwai ibada kuma ta azumi wanda ake yin ta da gangar jiki, na yi kaza ka bar kaza, ko ci kaza kar ka ci kaza. Ibada ce da ake mun yi bayaninta ko za mu yi bayaninta a gaba a ji yadda wannan ibada ta azumi take. Haka nan akwai ibada ita kuma da ake yin ta da dukiya, akwai kuma ibada da barin shine ibada. Ibada tana da rukunai guda huɗu. Akwai al'abdu, wanda zai yi bautar. Akwai alma'abudu, wanda za a bautawa. Akwai ibada, abin da za a bauta mu da shi. Akwai at-ta'abbudu, shine aiwatar da ibada. Lokacin da mutum ya tashi yake sallah ko yake azumi ko yake fidda zakka ko yake haji ko yake salati ko yake istighfari ko yake hailala, to wannan duka yana aiwatar da ibada ne. Wannan shi ake kira at-ta'abbudu. Abin da za a bautawa Allah da shi na maganganu da ƙudiri da aiki shi ake kira ibada. Wanda zai tashi ya aiwatar da ibadan nan shi ake kira abdu. Wanda za a bautawa Allah ta'ala shi ake kira al-ma'bud, wanda ake bauta masa al-ma'budu bil haqq, wanda ake bauta masa da gaskiya. A cikin dangogin ibada ɗin nan za mu ga akwai ibada wacce ake yin ta ta dindindin ce. Wannan ibada ba ta da lokaci, ba ta da zamani, ba ta da guri, ba ta da adadi, ba kuma a tsallake ta, ita ce ibadar imani. Da zarar mutum ya ce ya yi imani, wannan ibada ta imani zaunanniya ce. Ba za a ce a yi da safe ko da rana ko da yamma ko da daddare. Wannan ibada ce da ake yin ta awa 24, kwana 7, awa 24, duk sakan, duk minti, duk awa, duk sati, duk mako, duk shekara, tsawon rayuwar mutum gaba ɗaya a cikin imani yake. Da haka ibada ba ta imani ba ta da lokacin ƙarewa, ba kuma da lokacin daina, ko ba ta da nauyi, kuma ba ta da wahala. Ƙudiri ne da amincewa da yarda da gaskata duk wani labari da ya zo daga Allah, wanda aka yi ko wanda za a yi ko wanda ake yi, da kuma gaskata duk wani hukunci da Allah ya yi cewa hukuncin Allah duka adalci ne. Ibadar da ke bin wannan ita ce ibadar sallah, ita tana maimaituwa kullum.
Sallah tana maimaituwa kullum, amma a cikin awa 24, minti 440, sallah ba ta wuce awa ɗaya. Da haka ita ma bata cinye mana lokaci ba. Allah bai sanya mana kunci, bai sa mana tsanani, bai sa mana wahala ba, bai sa mana takura ba, bai sa mana kuma wato wani yanayi da za mu ji babu daɗi ba a cikin aiwatar da ibada. Wannan ibada kenan ta kullum kullum, shine azumi, wato ita ne imani da sallah. Akwai ibada ta shekara shekara, ita ce ibadar azumi, wanda a cikin wata 12, kwana 365, Allah ya wajabta mana mai azumin kwana 30 ko 29. Sannan akwai ibada kuma da ake yin ta da kuɗi, ita ce ibadar zakka, ita ma ga wanda ya mallaki nisabi na abubuwan da ake fitarwa da zakka, kowane abin zakka da nisabinsa da yadda ake lissafa shi da abin da ake fitar masa. Ita ma wannan ana yin ta ne sau ɗaya a shekara. Sannan akwai kuma ibada wacce take ta aikin hajji, wadda sau ɗaya mutum zai yi a rayuwarsa. To kun ga rukunan musulunci biyar, daga na kullum kullum sai na shekara shekara, sai na mai iko kamar zakka da hali, sai kuma wanda yake mutum yana da iko da hali yayi sau ɗaya a rayuwarsa. Wanda ake sau ɗaya a rayuwa, da wanda ake duk shekara shekara, da wanda duk mai iko zai duk shekara, da wanda ake yi kullum kullum, shine guda biyu, da imani da sallah. Ita ma sallah a kullum kullum din ana yin ta ne a wasu lokuta wanda an tattare ta sallolin nan biyar ba sa wuce awa ɗaya. Haka kenan musulunci akwai sauƙi a cikinsa. Allah ta'ala ce yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah yana nufin sauƙi a gare ku, baya nufin kuntatawa a gare ku. Sannan abu na biyu akwai takhafif, yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Akwai wato sauƙaƙawa a ciki, Allah yana son ya sauƙaƙa muku. Yuridu Allahu an yatuba alaikum, Allah yana son ya karɓi tubanku, yana son ya yafe muku, yana son ya muku gafara, yana son ya muku afuwa, yana son ya gafarta muku. Don haka ya sanya wasu ibadu suke faruwa kullum kullum, wasu ke faruwa shekara shekara, wasu ke faruwa lokaci bayan lokaci, wasu ma sai da iko, sai da dama, sai mutum yana da hali, manista da ilai sabila. Wannan ya nuna mana addinin Allah akwai abubuwa guda uku a cikinsa. Akwai adamul haraji, ma'ana babu kunci, babu takura, babu wahala, babu tsanani. Sannan akwai at-tadarruj fi tahkim, akwai daki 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 daki, kaɗan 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 kaɗan. Sannan kuma akwai at-taqlil fi tahkim, akwai karantawa, wato at-taqlil fi takalif. A cikin takalif ɗin da aka ɗora mana akwai sauƙaƙawa, akwai sauƙi. Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne abin bauta, ba a bautawa kowa sai shi. A lokacin da azumi ya gabato, lokacin ibada ne da muminai suke farin ciki, suke murna, suke jin daɗi, domin za su aiwatar da wasu manya-manyan ibadu guda 10. A cikin wannan shiri namu na wato guzurin Ramadan, za mu bayyana, za mu fayyace waɗannan abubuwa guda 10, kuma faɗi kowanne yadda za a aiwatar da shi a cikin Ramadana. Na farko za mu bayani akan azumi, wanda shine tushen zuwan Ramadana. In Ramadana ya zo, ya mutum zai aiwatar da azuminsa. Na biyu za mu yi magana akan karatun Alƙur'ani, yaya mutum ya kamata ya tsara wa kansa yadda zai karatun Alƙur'ani, yadda zai tarjamar Ƙur'ani, yadda zai tadabburin Ƙur'ani, yadda zai ji tafsirin Ƙur'ani, yadda zai aiwatar da Alƙur'ani ya masa tasiri a rayuwarsa. Na uku shine maganar sallah. Ya mutum zai tsara bayan sallolinsa na farilla da na fulfili da rawatib da ƙiyamun laili da tahajjudi da tarawihi da asham da salatul duha da salatul ishraqi da sauran salloli da mutum zai ƙara a rayuwarsa, waɗanda za su inganta masa sallarsa, su inganta masa lahirarsa, su inganta masa alaƙarsa da Allah, kuma su kyautata masa jin daɗinsa na rayuwa. Sannan akwai ibada ta ciyarwa, yadda mutum zai yi tasiri wajen ba mutane abinci da ba su ruwan sha da ba su lemo da ba su dabino gwargwadon ƙarfinsa. Wani zai iya yin dabino, wani zai iya ba da ruwa, wani zai iya ba da abinci, wani zai iya ba da wato ainihin fiya wata, wani zai iya yin kunu, wani zai iya lamurje, wani zai iya ba da ƙosai. Duka waɗannan dangi ne na ibada da mutum zai samu kusanci da Allah da kuma kusanci da jama'a. Domin kana kyautata jama'a, ƙara son ka suke, ƙara ƙaunarka suke, ƙara addu'a suke maka. Kuma gashi Allah yana son ka saboda kana amfana da mutane, kana zuwa da mutane alheri. Sannan kuma da ibada wacce ta shafi addu'a. An san Ramadana wata ne da ake son a yawaita addu'a, a yawaita addu'a, a yawaita addu'a, domin akwai lokuta 90 da mutum yake sa ran in yi addu'a karɓa masa. Lokacin sahur gaba ɗaya guda 30 ɗin nan lokaci ne na yin addu'a. Lokacin buɗe baki guda 30 ɗin nan gaba ɗaya lokaci ne na yin addu'a. Mutum yana tsakar yin azumi, lokaci ne na yin addu'a. Kaga kenan lokacin da za a fara azumi lokacin karɓar addu'a ne, lokacin da aka sauke azumi lokacin karɓar addu'a ne, ana tsakar yin azumin kuma lokacin karɓar addu'a ne. To in ka haɗa 30 so uku, kaga an samu aƙalla kana ta maimaitawa Allah buƙatunka da har guda har so 90 ko fiye da haka. Wannan ya nuna ka buɗe kanka ƙofa alheri. Sannan akwai dacewa Ko neman gamdakatar da samun daren Lailatul Qadari, wanda khairun min alfi shaharin. Idan Allah ya baka lada, ya karɓi aikinka, ko sallah kake, ko sadaka kake, ko kyauta kake yi, ko ƙiyamun laili kake yi, ko karatun Qur'ani kake, ko tasbihi, ko tahmidi, ko takabiri, ko hailala, ko wani aikin kirki kai a wannan dare Allah ya karɓa, zai baka ladan alfi shahar, khairun min alfi shahar, wanda fiye da shekara 84 da wata 6, fiye da wata 1000. Idan mutum ya wata 1000 a duniya, to ya haura shekara 84 da wata 6. Kaga wannan mutum zai samu wannan ne idan wato ya yi aiki na abin da ya shafi neman Lailatul Qadari. Sannan ga itikafi, shi ma wani nau'i ne na ibada da mutum zai shiga masallaci domin ya je ya zauna, ya killace kansa, ya kawwame kansa, ya shiga wato yanayi na bauta Allah, ya aje kasuwanci, ya aje sana'a, ya wuce, ya aje social media, ya aje komai, ya koma daga shi kawai sai bautar Allah, ya gyara lahirarsa, ya gyara duniyarsa, ya yi ibada, ya kusanci Allah, ya ƙara daraja, ya ƙara ƙima, ya ƙara girma, ya ƙara nutsuwa, ya ƙara samun kwanciyar hankali da daɗin rai a rayuwarsa. Mutumin da ya shiga itikafi ko da na kwana ɗaya ne, zai ga wannan tasirin da wannan bambancin a rayuwarsa, domin wani bai taɓa yin awa 24 a cikin masallaci ba. Saboda haka wannan canjin da zai samu na shiga masallaci, ya je waɗannan awanni ba abin da yake sai karatun Qur'ani, sai salloli, sai nafilfili, sai tasbihi, sai tahmidi, sai kabir, sai tuntuntunin lahira da yadda zai gyara duniya sai samu lahira mai kyau, wannan itikafin yana ci. Sannan ga zuwa umara a cikin Ramadana. Cikin zuwa umara ɗin nan, Annabi alaihi salatu wasallam ya kwatanta shi da kamar kayi haji ne tare da manzon Allah sallallahu alaihi. Duk da manzon Allah bai taɓa yin umara a cikin watan Ramadana ba, amma ya nuna mana falalar yin umara a cikin watan Ramadana, cewa daidai take da yin haji, ko kuma daidai take da yin haji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen lada. Ba ana nufin kai umara a Ramadana an sauke maka haji ba, amma ana nufin cewa kayi wata ibada da zaka kusanci Allah da shi ta aikin haji. Na Ramadana wata ne na tausayi, wata ne na tausayi, wata ne na zumunta, wata ne na ƙarin taƙawa da samun kusanci ga Allah, domin ma ana kiransa makarantar taƙawa. Babban abin da mutum zai samu a cikin azumi shine la'allakum tattaqun. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mutum zai samu attaqawa, ma'ana zai samu abin da zai kusanta shi zuwa ga Allah. Ita taqawa kalma ce da aka ciro ta daga wiqaya, yana nufin tsari, yana nufin kariya, yana nufin garkuwa, yana nufin katangan ƙarfe tsakaninka da abin da zai jawo maka fushin Allah, ko ya jawo maka azabar Allah, ko ya jawo maka wato shiga cikin wato wata musifa da za ta lalata maka lahirarka. Idan mutum ya samu taƙawa, to za ka ga ta angiza shi zuwa ga abubuwa guda biyar a rayuwarsa. Na farko, mai taƙawa shine in an ce yayi yake tashi yayi da daɗin rai. Mai taƙawa shine in an ce ya bari yake bari da daɗin rai. Mai taƙawa shine in an bashi yake yin godiya. Mai taƙawa shine in bai samu ba yake yin haƙuri. Mai taƙawa shine wanda in yayi laifi ko yayi saɓo yake ɗaga hannu ya nemi gafarar Allah, ya nemi afuwa Allah, ya yi istighfari, ya yi nadama, ya yi kyakkyawan aiki da zai goge masa wannan mummunan da ya aikata. Duk wani aiki ne na taƙawa. Sannan wannan zai ƙara ya bunƙasa maka imaninka da Allah. Idan imaninka ya bunƙasu tsakaninka da Allah, shi kuma zai haifar maka da abu biyar. Zaka ji ƙaunar Allah ta cika zuciyarka, wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Zaka ga girmama Allah ya kai ƙarshe a zuciyarka, shine wato ainihin wa kabirhu takbira. Zaka ga kwaɗayin rahamar Allah ya ƙaru a zuciyarka. Zaka ga tsoron azabar Allah ya ƙaru a zuciyarka. Ya da'una rabbahum khawfan wa tama'a, suna kiran Allah wato da kwaɗayin rahama da kuma tsoron azaba. Sannan ikhlasi, komai zaka yi, zaka yi dan Allah, ba tare da riya ba, ba tare da neman suna ba, ba tare da neman yabo ba, ba tare da alfahari ba, ba tare da girman kai ba, ba tare da jiji da kai ba, ba tare da ɗagawa ba. Zaka ƙara tawadu'u, zaka ƙara ƙanƙan da kai, zaka ƙara kwantar da kai, zaka san cewa kai ba komai ba ne, kai ba kowa ba ne sai abin da Allah ya baka. Ba za ka yi wani takama ba, ba za ka wani wulaƙanci ba, ba za ka tozarta wani ba, ba za ka ci mutuncin wani ba, ba za ka ƙasƙantar da wani ba, ba za ka wani kallon reni ba, domin makoma ita take tabbatar da mutum wane ne shi. To wannan makomar kake nema. Sannan wannan zai haifar maka da ainihin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka so manzon Allah, ka girmama manzon Allah, ka ƙaunaci manzon Allah, ka yi ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan manzon Allah ya zo da labari, ka yarda da labarin, gaskata shi, ka aminta, ka bi. Idan manzon Allah ya yi hani, zaka hannu Cikin farin ciki da jin daɗi. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, zaka so sunnarsa, zaka koyi sunnarsa, zaka yi kishin sunnarsa, zaka yaɗa sunnarsa, zaka ki kishiyar sunnarsa, shine bid'a. Zaka kafe akan tauhidi, zaka kafe akan imani, zaka ki kishiyarsa, shine shirka. Duk laifuffukan nan manya da suke raba mutum da Allah, na farko shine shirka, na biyu kafirci, na uku munafunci, na huɗu fasikanci, na biyar ridda, na shida bid'a. Duka waɗannan manyan laifuffuka za ka yi ƙoƙari ka watsar da su, ka maye gurbinsu da imani da gaskiya, ka maye gurbinsu da taƙawa, ka maye gurbinsu da tawakkuli, ka maye gurbinsu da abin da zai zo. Sannan za ka riƙe musulunci da waɗannan manyan jigajigai nasa guda 12, shine rukunan imani guda biyar: shaida ba ambata sai Allah, annabi Muhammadu manzo Allah ne, da yin sallah, da yin zakka, da zuwa haji, da kuma yin azumi. Sannan za ka riƙe rukunan imani guda shida, za ka ƙarfafa imaninka da Allah, da imaninka da tafan Allah, da imaninka da manzannin da mala'ikun Allah, da imaninka da manzannin Allah, da imaninka da ranar lahira, da kuma imaninka da ƙaddara, wacce ta zo maka da abu mai daɗi da wacce ta zo maka da abu mara daɗi, za ka ce duk daga Allah ne. Sannan za ka ƙarfafa rukunin ihsani, kana bautawa Allah kamar kana ganinsa. Idan baka ganin Allah, shi yana ganin ka. Da haka farin ciki ya zo mana, jin daɗi ya zo mana, alkhairi ya zo mana. Mu fuskanci Ramadana da buɗaɗɗiyar zuciya, da ƙwazo, da himma, da ƙoƙari, da dagewa, da sakin jiki, da neman gafara Allah. Muna fata duk abin da Allah ya ƙunsa a cikin watan Ramadana fara da ɗaukaka, Allah ya sa muna ciki, Allah ya rabauta mu da wannan. Duk abin da ke cikin wannan wata na shiga aljanna, na dacewa da Lailatul Qadri, na karɓar ibada, na karɓar addu'a, da duk abin da za mu roƙa, Allah ya sa karɓaɓɓe ne a cikin watan Ramadana. Ko mu mai da hankali wajen roƙawa kanmu da 'ya'yanmu da iyayenmu da matanmu da al'ummanmu da ƙasarmu da shugabanninmu da al'ummarmu baki ɗaya. Mu roƙa musu lafiya, mu roƙa musu zaman lafiya, mu roƙa musu alkhairi, mu ƙara ƙarfafa tattalin arzikin ƙasarmu da zaman lafiyar ƙasarmu, mu bunƙasa al'ummarmu, a samu ci gaba ta kowace fuska. Muna addu'a da kowa ga fatan alheri. Wassalamu alaikum.
في الربيع تفتقات، يسبي القلوب جمالها، يروي الظما. عاتبتها أن طال عني غيابها، فوجدتها تأبى بأن تتكلما. وإذا بزاوية هناك تلوح لي وطفلة حسناء تلعب بالدمى، خاطبتها: لم تمرحين وحيدة؟ لكنها عجزت بأن تتكلما. أدركت حقا بعد ذلك أننا عن الحقيقة.